Zanga-zangar dai ta lumana da ake shirin gabatarwa a Najeriya, za a iya cewa dai har zuwa yanzu haka kwanakin dai na ci gaba ne da matsowa, babu wani ƙwaƙƙwara na batun cewa an janye wannan zanga-zanga ko kuwa akasin haka. Al'umma da dama ne a Najeriya ke shirin gabatar da wannan zanga-zanga a cewar su, ciki ma har da wasu masu fama da larurar naƙasa. To sai dai a nasu ɓangaren masu fama da larurar naƙasa a nan jihar Adamawa, Comrade Abdullahi Tongo da ke zama shugaban ƙungiyar guragu a jihar, ya ja kunne tare da yin gargaɗi musamman ma ga masu larura na naƙasa da cewa kar su shiga wannan zanga-zanga duk da irin kalaman da suka yi masa, wadda a baya ya ce ya gamsu da waɗannan kalamai nasu, amma daga baya ya yi doguwar tunani ya ga zanga-zangar ta masu ji da gani ma ya aka ƙare, ballantana a ce masu fama da larurar naƙasa. Akan wannan ne ma ya ga dacewar ya shiga wannan kafa ta Voice of Arewa domin bayyana nashi ra'ayi dangane da jan kunne musamman ma ta ɓangaren masu fama da larurar naƙasa.
Da suka tallace ta, Allah Ubangiji ya bata sa'a. Mun yi kira ga 'ya'yanmu, ga manya, ga dattabai su zaɓi jam'iyyar APC domin ita take tafiya da masu nakasa na musamman a nan Adamawa. Kuma Allah Ubangiji ya nuna mana zaɓe, mun yi zaɓe, kowa ya gani an yi zaɓe. Amma tun ran da muka yi zaɓe aka kammala, APC bata sake ɗauka shinkafa ƙwaya zarra ta bamu daidai da wai mu nan mun yi mata wani aiki ba.
Idan ka duba zanga-zangar da za a yi a Najeriya wadda ake tunanin yi, ana zanga-zanga ne saboda kuncin rayuwa. Wataƙila ku kuma membobinka za su yi zanga-zanga ne saboda jam'iyyar APC bata biya su ba. Wataƙila in ana magana Najeriya gaba ɗaya ake magana, ba ta batun jam'iyyar APC ba.
To, ɗan mun mai maganan da nake gaya maka, ba wai muna maganan zanga-zanga za a shiga zanga-zanga don APC ba ne Adamawa. A'a, ana so a shiga zanga-zanga don yanayin rayuwar da ake ciki. A yanzu rayuwar da ake ciki, mai lafiya ma ya ƙare, bille wanda bai da ƙafa ko bai da ido, shi ya ƙare.
To amma yanzu a hakan za ku shiga zanga-zangan kenan?
A'a, ina nan ina kan ƙoƙari na in ba su haƙuri. Ina kan ba su haƙuri domin shiga zanga-zanga a wajenmu ba ta da alfanu.
Ko me yasa?
Yawwa, domin an ce zanga-zanga, ko ba ka bane, mai lafiya aka ce ya fito ya yi zanga-zangar lumana. To mu kuma menene zai kai mu ga zanga-zanga?
To ai tunda ta lumana ce, watakila in dai an tabbatar na lumanan za a yi, a kowa da kowa zai iya zuwa a yi na lumanan kuma a gama lafiya.
A'a, gaskiya banda mu. Ina ƙoƙari dai, amma ni dai tun shekaran jiya ina ƙoƙari in danne su, in danne su, amma har yanzu ba mu cimma ba. Shi yasa na kira ka domin mu gaya wa mutane manyanmu, don Allah don Annabi su shigo cikin gidan nan su kawo mana ɗauki, su kawo mana taimako, domin ni na san membobi na zanga-zangan da suka ce za su tafi nan, wallahi tallahi dan mu mai rashin abun da za a ci a gida ne.
To amma ai gwamnatin ku ta baiwa jihohi, kowace jiha tirela 20-20 na shinkafa wanda aka kiyasta irin buhuna na 25 kg ɗin nan. A kawai yanzu bai iso hannunku ba ne ko kuma?
Bai iso ba, amma muna nan muna kan bi, kuma mun sani bi iznillahi ta'ala za ta zo. In Allah ya sa da rabonmu zai zo, amma a yanzu halin da ake ciki, dan mummuye ana cikin wani hali. Mai lafiya wanda ka fito kana kasa kayanka ka sayar ma babu mai siya. Balle mu masu buƙata na musamman, irin yanayin halin da ake ciki, dan mummuye muna bukatan taimako.
Kafin ku janye zanga-zangar ku ko kuma ka shawo kansu, gwamnatin Adamawa ta nuna rashin jin daɗinta dangane da batun cewa za a yi zanga-zanga, har ma ta yi kira ga wasu, musamman ma ta bakin mataimakin gwamna kan abin da ya shafi harkokin zaman lafiya da kuma tabbatar da tsaro a jihar Adamawa, wato Honorable Ahmad Lawan, ya kirayi mutane da su natsu, su duba, su yi ci gaba da addu'o'i ne, ba wai zanga-zanga ne mafita ba, saboda abin da ka iya biyowa a baya.
To, alhamdulillah, mu ma mun ji wannan kiraye-kirayen da ake yi, amma a yanzu dan mummuye, wallahi tallahi maganan da nake faɗa dai, mutanenmu suna cikin wani hali.
To yanzu menene saƙonka ga mutanenka?
Ina kira ga membobina da su haƙura, Mu kuma muna kira ga manya da shugabanni, don Allah taimaka a kawo mana ɗauki a cikin gidan nan, domin wallahi abun da za a ci ya fi ƙarfin mutanenmu. Abun da za a ci ya fi ƙarfin membobinmu da mu. Ya za a yi a ci abinci? Wallahi ya fi ƙarfin membobinmu. To muna kira da a yi ƙoƙari don Allah taimaka a kawo mana ɗauki a cikin gidan nan.